Mun gaji da kullum abin da ake cewa gafara sa ba a ga ƙaho ba. Zan iya, zan iya, a yanzu lokaci ya yi, is a high time da ake cewa da ya kamata mu wuce wannan labarin. Zan muku kaza, zan muku kaza a siyasance, me kai mana?
Kwankwasiya Awareness
Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Kamar da yadda kuka sani, muna kawo muku wannan shirye-shirye ne kai tsaye daga shahararriyar katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network, KAN, wadda aka fi kira da KAN Nigeria. A yau dai wannan ƙungiya ta yi tattaki na musamman, ta zo gurin wani jagora gagarumi wanda ake kira, ba za mu faɗa ba, za ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. Na tabbata masu kallon mu za su zo su ji cikakken sunanka tare da takaitaccen tarihinka a siyasance.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdulmajid Isa Umar Mai Rigar Fata. Amma ba kamar yadda ka faɗa katafare ko kasurgumi, a ina ɗaya daga cikin matasa ɗan gwagwarmaya a tsagin Kwankwasiya a wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Takaitaccen tarihin siyasa ta ya fara ne daga sabuwar wannan jamhuriyar da muke ciki, 99 to date. Daga kan bakin akwatu muka fara gwagwarmaya, ba mu ajiye akwatu har muka zo na takarar kansila 2007, jam'iyyar ANPP. Aka matso gaba, na zo na zama sakatare na jam'iyyar CPC mai alƙalami. Aka matso gaba, na zo na zama kansila na riƙo, advisor kenan, a ƙaramar hukumar Gwale. Aka matsa, na yi SSA, Senior Special Assistant na mai girma gwamnan jihar Kano. Yanzu kuma nake ɗan takara na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale. Kafin nan 2019 ma na yi takara, na sai fom, an yi komai da mu, aka zo aka ce an yi maslaha, wanne zai takarar ba ni ba. Wannan kusan shine tarihin siyasa ta a taƙaice.
Ranka daɗe, ka ce ɗan takara, baka faɗi wacce takara kake yi ba. Na tabbata masu sauraro za su zo su ci takarar me kake yi.
Takarar majalisar jiha ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale.
To alhamdulillahi, a ranka daɗe, na tabbata masu kallo suna nan suna kallon mu a yanzu haka. A menene taƙaice, menene dalilin da ya sa 'yan Najeriya suke ganin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine amsa?
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, mai muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wani abu ne yasa muke ganin cewar ya zama wajibi duk ɗan Najeriya ya sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin jagora kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ba, sai don ganin jajircewarsa. Mutanenmu, mun gaji da kullum abin da ake cewa gafara sa ba a ga ƙaho ba. Zan iya, zan iya, a yanzu lokaci ya yi, is a high time da ake cewa da ya kamata mu wuce wannan labarin. Zan muku kaza, zan muku kaza a siyasance, me kai mana? Musamman irin mutanen da ake sun saba sun samu dama, don zai wahala ka ga wani mutum ya zo as a fresh ya ce takarar shugaban ƙasa yake. Misali, ɗan takararmu na jam'iyyar PDP controller ne na custom, bayan nan ya yi vice president shekara 8, kuma katafaren mai kuɗi ne kamar yadda ake faɗa. Duk da wasu daga ciki, na taɓa ganin wani rubutu na Dino Melaye yana cewa eh, katafaren mai kuɗi ne, amma me source ɗin kuɗin? Kamar yana nufin cewar kafin ya zama vice president ba a san shi a mai kuɗi ba, tunda tsohon ma'aikaci, abin da aka sani a gwamnatance, ɗan ma'aikacin gwamnati baya kasuwanci, kuma shi ma'aikaci ne tun daga ƙaramin level har ya kai babban ma'aikaci. To yaushe ya samu time ɗin da business ya tara kuɗi? Sai bayan ya zama babban ma'aikaci kawai sai zama mai kuɗi, ya fara daga manyan business. Don kuwa san tarihin Atiku, ba za ka ji labarin tarihinsa sanda yake sana'a ƙarama ba.
Shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba mai kuɗi ba ne, amma kowa ya san shi, tarihinsa, shekarunsa in ka kasa uku, kashi biyu siyasa ce za ta ɗauki. To a ƙarƙashin wannan gwagwarmayar da ya yi, saboda tarihinsa, ya yi minista, ya yi wakilci Darfur da sauransu, amma babban abin da ya riƙe samu cikakken lokaci shine gwamnan jihar Kano. To abin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso iyo al'ummar jihar Kano da irin plan ɗin shi a gwamnatin jihar Kano ya tabbatar mana da cewa shi ne mutumin da ya fi cancanta da mu sa shi a gaba. Abubuwan da ya yi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kusan shi ne ya fara ba da sample na single treasury account before a samar da jam'iyyar APC a national issue. Shi ya zo ya ce gwamnati ta haɗe guri ɗaya, a dinga sa tattara kuɗi guri ɗaya, account ɗaya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fara ƙaddamar da ciyarwa kyauta, wanda ake zargin da ko wani tsari ne na jam'iyyar APC. Shi ya fara ƙaddamar da free education, abu kamar wasa. Dukkan duk wata makaranta ta gaba da secondary school free, secondary school free, primary school. Ba nan aka tsaya ba. Kana ɗan primary school, a baka uniform kyauta, littafi kyauta, a baka abinci kyauta. Wannan abubuwan ya yi tun 99, ci gaba ne, saboda hukuma ya samar mai zaman kanta ta CRC. Saboda haka wannan kenan ɓangaren wannan. Mu da muke jihar Kano, kafin 2011 Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo a second tenure, idan ka ce za a canja Kano ta zama irin halin da take ciki, da yawan mu idan muka yi mafarki ma za mu zata kawai wani abu muka yi mai kama da abin dariya. Kawai na taho akan hanya gidan Murtala, na ji na hau gada, za ta sauka Ibrahim Taiwo Road, za ta hau State Road, za ta sauka Zaria Road, za ta yi waye. Ba tsaya a nan ba, aka zo Gadon Ƙaya, aka yi underpass, Kabuga underpass, aka yi abubuwa na ci gaba da yawa. Ina maka magana infrastructure kenan. Kowa ya shigo Kano ya ga abubuwa, makarantu barkatai da ba za ka iya kirgawa ba, daga primary school zuwa secondary school, wanda aka dinga har ya dinga rubuta sunayensa. Ba na mantawa na ji interview ɗin shi, ko kuma lokacin da ya kai wa wani daga cikin manyan ƙasar nan ziyara, a General Abdulsalam Abubakar, yake cewa shi ma da ya ga abin nan kamar da kuskure a ciki, gurin duk abin da aka yi a rubuta suna. Amma da yake magana da jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce abin da ya sa 99 zuwa 2003 duk abubuwan da na yi sai aka zo aka dinga mana runtu, ake cewa ba yi ba. Shi yasa nake sa sunana don mutane su san mu ne muka yi a lokacin. Wayannan abubuwan ba za su kirgu ba bila adadi. Ba magana nake ta a gina aji a secondary school ko a primary school ba. Ina gaya maka an yi makarantu na gaba da secondary school 10. Ya samar da universities. Tenure ta farko an yi Wudil, tenure ta biyu ya zo yi mana North West. Ga infrastructure, gyaran titika, gyara abubuwa. Ga mata, ɓangaren mata za a zo a ba da tallafi, kiwon kaji, kiwon kaza. Ga matsala ta haihuwa da ake ta fama da ita, wanda mutum ba zai sani ba, komai ba ka sani sai abin da ya shafe ka. Idan da zaka je asibiti ka tsaya ka ga mata nawa ake kawowa daga karkara ko daga cikin birnin ma su zo su haihu a asibiti. Da yawa ana samun wannan problems ɗin, ka ji mace ta haihu a gida, ta samu yankewar jini ko wani abu kaza, saboda ba ma'aikatan jinya a kusa da ita. Aka ce to ba wai ta zo ta haihu a asibiti free ba, a'a, a samar mata sabulu, safa da ɗan wani abu za ta tafi da shi. Wanda kan san mutane ana cikin talauci, wani kana raina cewa 2,000 ce ko uku a asibiti, wani wallahi akan dubu uku biyu ukun nan sai dai ta rasu. Fargaban ma ya zo asibiti a tambaye shi 2,000 ukun nan, ya gwammace ya jiƙa mata sabara ko kanwa ko wani abu a ce ta sha ta haihu. Amma jin haihuwa free ne, za su ga kuɗin mota kawai za su yi su tafi. Wannan kenan ɓangaren iyayen mu mata. To irin wayannan abubuwan an zo ɓangaren matasa da harkar shaye-shaye. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai da yi makarantu na kula da yaran da suke shaye-shaye, yadda za a zaunar da su, a ba su shawarwari, a dinga kula da lafiyarsu har mutum correction center da ake cewa, har mutum ya dawo mutum na gari. Sannan izo ya shiga babban ƙalubale ga masu sai da drugs a Kano. Ya ce ba daidai ba ne, ba doka ba ne a samu wata sector kawai a kira ta da kasuwa, a dinga yin magani at anyhow. Har Kano sai ta ɗau kambu wai ita ce na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Ya ce don me za a irin wannan a jihar Kano? Ya fara rigima da su.
Har sai da iga cewar ana cikin rigimar dai lokaci, amma an samu akwai lokacin da aka ce an ƙona ƙwaya ta 6 biliyan naira a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shugabancinsa, banda ma'aikatu da aka rufe na bogi. Wancan yana yin Benylin a ɓoye a Sabon Gari, Inyamuri ne, wancan yana yin wata kalar ƙwaya magani. Abubuwa da yawa an ka bi diddigi duk za ka gani. To wannan jajircewa da yadda ya riƙe Kano, da yadda ya zama da Kano birni bayan tana birni, da inda ya zo ya kawo wa al'umma ci gaba. Ni a ƙaramar hukuma ta Gwale na ƙirga scholars mutum 144, ma'ana yaran da aka ɗauka aka fitar da su ƙasashe daban-daban, wasu a cikin Najeriya universities ɗin, wasu a waje, mutum 144. Wayannan abubuwa ne na haɓaka ɗan adam a ƙashin kansa, ka sa mutum ya ilimi kuma ya samu ka ba shi aiki. Wanda a yanzu akwai universities ɗin da mafiya yawan lecturers ɗinsu 'yan Kano ne. Duk da haka, idan aka matsa sai a kwana ana faɗar nasarori da jajircewa da abubuwan da mutumin nan ya yi. Ina yawan zuwa Adamawa lokacin da ɗan takarar PDP yana vice president shekara 8. Ba hanya mafi muni, ni yana ɗaya daga cikin abin da yake bani nake jin daɗi. In ka tambaya kamar hobby ɗina zirga-zirga, ina yawan zuwa jihohi daban-daban. Ban taɓa tsintar kaina a hanya mafi muni a wancan lokacin ba, irin idan ka wuce, ka fita daga Gombe kaɗan, kafin ka je wannan Sabana ɗin nan, daga nan har Numan, tun daga wajen su Kaltungo ɗin nan har ka je Numan, sai ka wuce Numan har ka shiga Adamawa, hanya is very bad, kuma kana vice president. Mu namu ko ba zai iya yi ba, ko ba shi da capacity, sai ya fito ya challenge ɗin gwamnati cewa ya kamata a yi kaza. Wannan shine leader. Me kai mana jiya kuma me za ka yi mana yau? Muna ganin duk sanda in motsa sai motsin ya ƙara girma. Shi sa muke kyautata zaton idan mutane suka cire siyasa ta ƙabilanci, siyasa ta addini, suka kalli reality, sannan daɗin daɗawa mutane su daina kallon wai wane yana da kuɗi shi ne zai ci zaɓe, wane su wane yaransa ne shi ne zai ci zaɓe, wane yana da gwamnati shi zai ci zaɓe. Kowa ya sani, musamman mu musulmi, mulki na Allah ne. Secondly, ana yi even yanzu wanda aka karɓi ƙasa a hannunsa shine shugaban ƙasa. Sun fi kowa kuɗi, sun fi kowa gwamnati, amma lokacin Jonathan haka APC ta zo ta ƙwace gwamnati a hannunsa. Ma'ana ina kuɗin, ina mulkin, a ƙwace gwamnati. Abu na biyu, ka kalla yanzu shi kansa ɗan takarar jam'iyyar APC, abin da ya fito fili shine ba shine ɗan takarar da gwamnatin Najeriya take tattare da shi tare da shi ba. Akwai vice president yana takara, akwai senate president yana takara, wanda sun fi kusanci da jagororin gwamnati, ma'ana kitchen cabinet da ake faɗa na gwamnatin, su wayannan mutanen suke yi. Amma sai gashi shi Tinubu ya fito daga gefe. Tun ba na manta sanda yake ta ihu, "Buhari, Buhari, Buhari," yana ta magana ihu kamar zai zauce.
A to honorable, kana nufin kenan kamar shi Tinubu karfa karfa ya faɗo kan jam'iyyar APC kenan?
Ba karfa karfa ba, su suka so su yi karfa karfa su cuso ɗan takara, shi kuma sai ya yi amfani da kuɗi gurin komawa ya zama ɗan takara, saboda kowa ya ji labaran yadda aka dinga bidding na 'yan takarkari. Mu kuma ɗan takarar ba shi da kuɗin da zai raba. In shi magana ake ta talaka, me yayi ko me capacity ɗinsa, amma su jakar kuɗi ce kowanne ta aiki, PDP da APC, both jam'iyyun nan. Da gaya ma ya shigo da ƙarfin kuɗi ya yi wannan ɗin gwamnoni, don na ga chatting ɗin mutumin da ke cewa nawa za ka ban in yi ka, su suka masu bidiyon.
A to kenan honorable, idan na fahimce ka, shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso talakawa ne suke son sa.
Wannan ko ɗar babu a ciki, da ni da kai da shi da su da mu, mu ne muka haɗu muka dage muka ce mun gaji, ba za mu yadda ba, ko dai mu samar da 'yanci ko kuma mu mutu muna neman wa kanmu 'yanci. Ma'ana tsawon rayuwarmu za mu yi ta akan gwagwarmaya don samar wa da talaka 'yanci. Lokaci ya wuce ka zaunar da mutum, ka karɓi haraji a hannunsa, ka haƙi ma'adanansa, haka kawai wasu 'yan tsirari, su ma ba 'ya'yan kowa ba, Sun yi karatu kyauta, an musu komai na gata ƙarƙashin tsarin gwamnatin da ta gabata na Sardauna su Awolowo. Amma su yanzu sun zo sun samu madafin iko, sun manta da talaka, har ana ganin wai wasu mutanen ma kala daban-daban ne.
Honorable, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network KAN, wadda aka fi kira da KAN, za ta so ka gaya wa 'yan shashinka, shin wane irin tagomashi ka tanadar musu idan har Allah ya kai ka gacin cin a wannan matsayi naka na ɗan majalisar jiha a Gwale? Wane irin tagomashi ka tanadar musu a wannan jam'iyya ta ANPP mai alama kayan marmari shekara ta 2023?
To alhamdulillah, abin da yasa nake karewa Allah godiya, mutanen Gwale muke neman sa halewarsu da ƙuri'unsu. Su kuma 'yan ƙaramar hukumar Gwale sun san meye tsari, meye motto na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine jagora ko leader na jam'iyyarmu, kuma sun san capacity na ɗan takararmu na gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ni zan yi aiki ne ƙarƙashin su in Allah ya yarda. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana shugaban ƙasa, Injiniya Abba Kabir yana gwamna a jihar Kano. Ɗan majalisar jiha ba shi da wani kaso, abin da ake nufi budget, ba kamar chairman na local government da zai karɓi grant ko gwamna ba ko shugaban ƙasa. Aikinsa muhimmi shine doka. Za mu yi doka, kuma idan Allah ya sa ne Injiniyar Abba Kabir Yusuf ne, dama blueprint ɗin nasu ne. Mu tsarin da suke kai ne i ba mu sha'awa, muke ganin cewa lallai sai mun shigo tsarin don ba da gudunmawa. Abin shi ne zai faru shi yara za su ci gaba da yin free education a ƙaramar hukumar Gwale. In Allah ya yarda za mu samar da wannan doka, kuma tun daga primary school har universities, kamar yadda mai girma jagora ya farko. Za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda, ba irin wannan tsarin gwamnatin ba, an ci gaba da ba wa yara abinci da ake bayarwa, uniform kyauta, ƙoƙarin fitar da yaran don gwagwarmaya a ƙasashen duniya, samar musu da ilimi na gaba da secondary school.
Honorable Abdulmajid Isa Umar Mai Rigar Fata, idan na fahimce ka, kamar za ka yi koyi da abubuwan da duk da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake yi a tsarin mulkinsa, kai ma haka kake so ka gudanar da naka a yankin Gwale.
Kwabo da kwabo, kwabo da kwabo, kwabo da kwabo, ba mu da wani mentor sai shi. Irin tsarin da yake kai shine tsarin da i mana daidai, kuma shi za mu ɗora a kai. Fatan mu wannan abu, ko da rayuwar mu Allah ya karɓa zuwa gaba, mun gama rayuwar mu shekara 60 70, ba mu san me Allah zai ba, ƴaƴan mu su ɗora akan tsari irin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a kula da ɗan talaka, a kula da haƙƙin al'umma, a kula da yankinmu na jihar Kano. Kano a matsayinta na Kano, Kano dunƙulalliyar Kano, a zo a watsa ta. Makaranta, makaranta, an rushe makaranta a Fagge, an rushe block aji, aji 9 ka mai da shi shago. Ajin makaranta, makaranta da ake so ƙara buɗa ta. Ko yanzu ka je wucewa ta Zaria, ina jin baka san iya kilometers ɗin da zaka wuce kana cikin ABU Zaria ba. Kuma ana yi ne for future. Duk makaranta da ka gani ana yin ta ne maji gaba da ake cewa da Hausa. Ka tsara abu, yau ku 10 ne, gobe za ku zama ku 100. Amma makaranta kuna ku 10, ka zo ka matse aji, ka rushe aji, ka mai da shi shago, to ina za ka je kai makarantar?
Honorable, idan na fahimce ka anan dai kana magana kamar yadda gwamnatin da ke ci ke mai da gefunan makarantu wajen sana'o'i, kana magana ne akan haka?
Ba wannan nake magana ba. Ka dawo statement ɗina. Kana gefe, ina tsakiya. Magana nake an rushe aji an mai da shi shago. In ka ce gefe, za su ci gaba da cewar gefunan shagon su makarantar su ko gefen ina? Cikin makaranta suke datsa, wasu makarantun ma sun sai da su. Ga makaranta nan layin da kake, sunan layin nan Sheikh Umar Mai Rigar Fata. Layin nan tun daga zanin goyo zuwa yanzu ana nake nan, gidan mu yake nan, gidana yake. Ga makaranta can a bakin titi ta Izazuddin. Makarantar nan tun muna ƙanana yayyen mu ma'anan suka makaranta, boarding ce ta kwana. Makarantar nan yanzu ta zama gidaje. In ka je wucewa jikin, ina magana layi na kan WAA Rano, kan Aminu Kano Way by Tal'udu Junction, ka je ka gani ga gurin nan.
Makaranta ce secondary school, ta fi shekara 20, yanzu ta zama tarihi, ta zama gidajen al'umma. A wannan kana zancen gefe, wani gefen suna sai da makarantu su mai da su gidaddaji. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba za mu yadda ba da yardar Allah. In gwamnati, na rubuta petition, na yi bidiyo, na tura, amma lokaci zai yi in Allah ya yarda. Ba yadda za a yi ka ɗauki makarantar mutane ko ka nemi kan hanya tsakiyar titi. A wannan the same layi da nake gaya ma, bakin titin drainage, wai high tension a sama, drainage a ƙasa aka ciki. Ba wai a taimake mu a yi mana gada a sama, a ɗora shago a sama, ruwa ya wuce, a hanya inda za ta ya wuta ta wuce ba. A yi blocking ɗin madatsar ruwa, a mai da shi shago a wannan gwamnati.
Idan na fahimce ka, a taƙaice dai kana yi wa 'yan Najeriya a tagomashi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma sauran 'yan takarkarinku, sannan tare da ɓangaren ka na yankin Gwale, su ma ka ne musu albishir da idan har sun zaɓe ka.
Maka ina gaya ma abubuwa ne da an yi a baya. Kowa ya san waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san waye Injiniya Abba Kabir Yusuf. To saboda haka tsarin haka yake, duk wanda ya fito zai harkan nan, me yi a baya, me yake son ya yi. In bai yi wani abu ba, Allah ya bashi dama ko wata dama a gwamnatance ko wani arziki, ya gina wasu abubuwa ba, a kalli rayuwarsa da al'ummarsa a yanda suke. Amma lokaci ya wuce da kawai za a dinga lissafin dokin wai ni ne da gwamnati, ni zan ci zaɓe, ko ni ne da kuɗi, ni zan ci zaɓe. A yaushe? An wuce wannan lokacin, Alhaji. Kullum rayuwa ci gaba ake, siyasan ma yanzu ta zama digital. Kana can kana analog, ka kira wata kalma tsiya wace ce, wannan analog siyasa ce. An wuce ƙarnin, kuma mutane za su sha mamaki 2023 ya tabbatar. Yanzu komai ya zama abu na ci gaba, siyasan ma ta zama ta ci gaba. Ka fito ne ka zauna, in kana da abokin takara ya zauna, me ka shirya wa al'umma, ta ina kake tunanin za ka samar da abin da za ka yi musu, ni me na shirya, ta ina nake tunanin zan iya samar da abin da nake faɗa. Ba magana ihu da an wuce ko musamman mu tsakiyar Kano, ba za ka iya zuwa ka zo ka ce za ka zare wa wani ido, ka ci masa kwale ma ido, wai kai ne da baba. Mutane yanzu suna ma ta gaya wa 'yan daba, kai ku yi haƙuri, shekara 12, shekara 13 kana kallon ka a titi, muna kallon ka kana cewa daba ka kake, duk abin da za ka yi wannan kai da hukuma. Amma yanzu lokaci ya yi, kai ka karar da rayuwarka, ni na je kasuwa na nemi gumina, ne aure da ƙyar, na ci da matata da haras da ƙyar, mun haihu 'ya'ya biyu uku da ƙyar, haka kawai in zira ma ido kai za ka rayuwar ta lalace, ka zo kai mun taɓari kawai, kai sunan ka ɗan daba, ka zo ran zaɓe ka sa duka. Wannan ba zai yiwu ba.
To idan na fahimce ka, honorable, idan na fahimce ka, a wannan zaɓe da za a yi duk kun ɗauki wasu matakai na abin da ya danganci harkar ɗaga makamai da kuma harkar daba da ake yi a ɓangaren harkar zaɓe kenan?
Ai kamar yadda ka sani dama, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga zuwansa tsarin gwamnati ya ce bai yarda da harkar daba ba. Ya samar da sanity a tsakanin, akwai guraren da ba sa shigowa, ba lallai ka iya tunawa ba, amma ka tuna min a gidan Murtala, ƙofar Nasarawa, kafin 2011, in dare i zuwa wannan gadar jirgin baya shigowa ta daɗi, kana tafi kana fargaba. Akwai lunguna a cikin gari wanda ma'aikaci mai uniform ɗan sanda ka ce ya shiga. Wasu yankuna a Waru da wani a Fage su ne su zaita wannan tsina ne ba sa shigowa, ko faɗan da ba ake ba iya kai ɗauki, wanda ya kai faɗin ma halaka shi ake. Ya zama tarihi. Da kawai kuma yanzu saboda kun ji daɗin gwamnati sai kawai ku zo a yi ta maganganun za a yi daba ko za a yi faɗa ko za a yi me. Ba wani abu da za a yi, lafiya ƙalau. Mu Kano alhamdulillah, duk ɗan daban ma inda akwai su tsiraru ne a unguwar. Ran zaɓe kuma kowa yana polling unit ɗin shi, ba wani baƙo da zai shigo kowace area. Kafin ka taho polling unit sai mun ga katin zaɓen ka. Saboda haka ka nuna katin zaɓen ka ne ka zo polling unit. In baka da katin zaɓe, ba wani da zai zo polling unit, shi ba jami'in tsaro ba, shi ba zaɓe zai yi ba, ya zo ya ce sai ya shiga polling unit. Tun daga nan ba za mu yadda ba. Sai dai in jami'in gwamnati ne kai ko wasu NGOs ko wani ɗan jarida na sa ido, shi ne za mu ba ku irin wannan damar. Amma kawai a ɗauko mutum daga wata mazaɓa ko daga wani local government ko daga wani gari iyo zuga ya fito cikin wani gari. Yanzu talakan Kano ya waye, Za mu yi abu za su gani. Duk shirin da suke yi analog ne, akwai digital shiri da NNPP take yi. Ba wanda zai iya shiga wata mazaɓa ba ɗan mazaɓar ba har ya je bakin wani polling unit ya zo ya ce zai kaɗa ƙuri'a. Ranar zaɓe ba wani activities, ba kasuwanci, ba aikin gwamnati, kowa yana gida sai wanda zai zaɓe. Saboda haka daga ran da ka zo unguwanmu ka nufo polling unit, jam'iyyun za mu haɗu mu tsai da kai, ina polling ka shiga nan, kuma mu gaya wa jami'an tsaro ya nuna katin zaɓensa kan ya shiga gurin nan. Idan bai da katin zaɓe ba zai shiga polling unit ba. Idan ya tsaya a bakin gurin minti 5, 10, sai mun haɗa shi da hukuma. Ba ɗan mazaɓan mu ba ne, ba shi da katin zaɓe, ya koma gida ya jira mu gama zaɓe. Da sauran tsare-tsaren shi.
Honorable Mai Riga Fata, idan na fahimce ka, kana nufin cewar al'umma babu jam'iyyar da ya kamata su zaɓa sai jam'iyyar ku ta NNPP mai alama kayan marmari, haka ne?
To, abin da nake faɗa, ina cewa jam'iyyu guda biyu ne a Kano masu ƙarfi: NNPP da jam'iyyar da suke ganin suna da gwamnati, suka gwamnati shekara 8. Shawara ce ta rage mai shiga rijiya. Idan ka gamsu da abin da ake a jihar Kano daidai ne, an samar da ci gaba, an samar da ilimi, an samar da abubuwa, fine, za ka iya dangwalawa a ci gaba. Allah ka kare mu. Idan kuma kana daga cikin mu da muke cikin muke ganin talaucin a zahiri, al'umma suna cikin musiba, an lalata harkar ilimi, an lalata harkar lafiya, an lalata harkar sana'o'i na matasa, in kana ciki to ka zo ga tudun mun tsira, ka zo mu canja da kai. Shine abin da nake faɗa.
A gurguje, a Honorable Mai Riga Fata, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, wace irin shawara ko kuma ƙwarin gwiwa za ka iya ba wannan katafariyar ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network, KAN, wadda aka fi kira da CAN? Wace irin gudunmuwa ko wace irin shawarar gudunmuwa za ka bata wanda za ta ƙara mata ƙwarin gwiwa akan irin wannan ƙoƙari da take yi na bin 'yan takarkaru domin yaɗa manufofin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma wannan jam'iyya ta ANPP mai alamar kayan marmari?
To, duk sanda na ji an faɗi
Eh, mu je.
Duk sanda na ji an faɗi wani abu mai alaƙa da Kwankwasiya, abin da nake fara kalla al'umma. Duk sanda ka ji an ce Kwankwaso ko Kwankwasiya ko Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, magana abin da zai fara faɗo wa mutum shine al'umma, talaka da sauransu. Ina ba wa wannan kafa ƙwarin gwiwa cewar mu dama duk abin da ya shafi talaka da al'umma muna tare da shi 100%. Za mu ba da gudunmawa mai ƙarfi. Kuma abin da nake gaya musu shine su ƙara ci gaba da zuwa gurin kowace 'yan takarkari da ƙara musu ƙwarin gwiwa akan yadda za a gabatar da zaɓe. Kuma ina so ranar lokacin zaɓe, kamar yadda nake gaya muku 'yan abubuwan, haƙiƙa abubuwa sun zama na zamani. Yana da kyau ƙungiyar nan ranar zaɓe za ta yi aiki mai yawa. Ta ce ba za ta yi komai ba, za ta samar da kowane, ko da polling unit, ko da mazaɓa, ko da collation centers ɗin ba za su iya yi da polling unit ba, samar da mutum ɗaya da zai dinga ɗaukar musu labarai, ko da live video ne, ko da a wayar hannunsa ne. Saboda waɗannan abubuwan suna da matuƙar matuƙar mahimmanci, matuƙar mahimmanci. Ana gane waye yake da nasara, waye ya tada fitina, meye ya faru. Don wataƙila da ba don wannan hotuna da aka ɗauka na wannan haramtacciyar gwamnati da ake ta kashi na biyu ba, da ba a kalli waɗannan mutane da aka dinga kallon su hannu ba riga, ga mutum jami'in gwamnati, ya ji billahi. To tana da matuƙar amfani. Ga shaidu ƙiri-ƙiri, kaji ana yaga ma kaya, ana cire ma riga, ana kaza. To wannan yana da kyau. Ba a san irin wanda zai zo ba kuma da irin tsarin da zai zo. To in kuka ƙoƙari kuka taimake mu, kuka ƙara mana ƙwarin gwiwa irin haska irin waɗannan abubuwan, ko ba komai tarihi alƙali, jama'a kunne kuma ya girma kaka. Mutum dai ai mai mutunci ba zai ji daɗi a zo a nuna wa al'umma 'ya'yansa ko jikokinsa ga wane a lokaci kaza, lokacin da yake yunƙurin yi kaza ba. Saboda dama da kake gani aro ce, in kai ne yau, gobe ba kai ba ne. Ina jin tsoron wata ran a zo a ce ka zo ka haifar da irin wannan violence a gurin zaɓe.
An yi rigingimu, ka ci gwamnatin, ka kaddara takwas ɗin kai, ka kaddara ka tara komai, kai ne da kanka nawa aka yi kafin kai. In lokacin ya ƙare, abin ya zama babu, bayan 'ya'yanka suka taso suka girma, suna da sha'awa ko su ma suna da sha'awar su yi siyasa, a nuna mu a ce ga abin da mahaifinsu yi a baya, kuma lokacin kun zo babu damar. Ka ji in kai ne a wannan yanayin, ya za ka ji? Ka tausaya wa 'ya'yan naka. Ko me mu dinga kallon future, me za mu yi a gaba. Saboda haka yana da kyau a ɗauki hotunan filayen zaɓe da abubuwan da suke faruwa ranar zaɓe. Na gode.
To Honorable, wace irin ƙwarin gwiwa, abin da nake nufi, wace irin ƙwarin gwiwa za ka baiwa ita wannan katafariyar ƙungiya ta Kwankwasiya Awareness Network, KAN?
Wataƙila ina buƙatar ka ƙara yi min bayani banda kalmar ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa yana ce muna tare da ku 100%, kuma na faɗi cewar muna da sha'awar in za ku iya ƙara wannan abubuwan a shawara za su ƙara girma. Kuma in an faɗi abu ƙungiyoyi na Kwankwasiya, muna ji abubuwa ne na talaka da sauransu. To amma na kasa gane kalmar ƙwarin gwiwa da kake cewa.
A to alhamdulillah, ai wannan ma ita ma ƙwarin gwiwa ce. A to kamar da yadda muka tattauna da Honorable Abdulmajid Isa Umar Mai Rigar Fata, a masu kallo na san za su tabbata su ji irin shawara a taƙaice da za ka ba su ranar zaɓe.
Na so a ce ba a taƙaice ba ce. Daga farko mutane su gane mahimmancin zaɓen da dalilin yinsa. Ba wani abu a rayuwa ta ɗan adam da ya fi shugabanci mahimmanci. Dole ɗan adam sai da shugabanni na gari da za su iya kare maka lafiyarka, dukiyarka, rayuwarka da iliminka. To idan ku har haka ne, ina ba wa al'umma shawara da ranar zaɓe a fita da wuri a tantance, kada a koma gida, a tsaya a yi zaɓe, a tabbatar an yi zaɓe, an tashi an ƙirga. Sannan inda mai uzuri, ba za a ce a tafi gaba ɗaya ba, ya tafi wajen uzurinsa. Wayanda kuma suke ganin dama dole wakilci za a yi, su tafi su raka wayannan akwatuna a collation center a tabbatar da waye ya ci zaɓe. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum masu kallon mu, kun kalli tattaunawa da Honorable Abdulmajid Isa Umar Mai Rigar Fata, a ɗan takara na ɗan majalisar jiha a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a kuma yankin Gwale. A kada ku manta, wannan tattaunawa za ta rinka zo muku ne da iri-irinsu waɗanda suke da damammaki irin haka. Sannan kada ku manta, wannan tattaunawa tana zo muku ne kai tsaye daga katafariyar ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, KAN ta ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Honorable Awal Muhammad. A tare da ni akwai Honorable Bashir Yahaya tare da Hajiya Fauziya Usman. Sannan tare da ni akwai Hajiya Aisha Muhammad Bokabo, wanda ni mai gabatarwa Shafi'u Muhammad nake ce muku wasalam, mu haɗa a karo na gaba.
Sako na katafariyar ƙungiya ne na miko Kwankwasiya Awareness Network, kun ji sako. Kwankwasiya kan ta ƙasanmu ita ce ta leko a ƙarƙashin shugabancin Kwamar da Awwal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da kawaya ba.